أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu albarka da iyayenmu masu girma, sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yini na 22 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, shekarar hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina 1442, a wannan hantsi na ranar Talata. Muna cikin goman ƙarshe kamar yadda aka sani, goman ƙarshe na watan Ramadan, goma masu tsada, gwalagwalan yininnika, gwalagwalan kwanaki da ya kamata musulmi ya dage abin da yake iyawa, tun daga sadakoki, yawan ambaton Allah, karatun Alƙur'ani mai girma, aikata ayyuka na gari, Nisantan saƙon Allah, yawaita nafilfili suna daga cikin abin da ake so a tsananta, a yawaita, a dage, a zage dantse a cikin wannan kwanuka. Allah muke roƙo ya tausaya mana, ya ba mu ikon yi kuma ya amsa mana idan mun yi. Ɗan uwa masu albarka, a jiya Alaramma Malam Muhammadu Amin Abubakar, Allah ya marayuwa albarka, ya tike a aya ta 33, a inda cikin karatun da kuma sharhin da tafsiri sai muka samu wata tasha muka tsaya muhimmiya wanda yau muke so mu ɗaukaka karatu daga wurin. To za mu ba Alaramma Malam Awwal Musa dama ya ɗauko ita ayan zuwa ƙarshe domin mu ɗauki karatun daga inda muka kwana. Sakamakon shi Malam Muhammadu Amin yana da jarabawa shi ta ƙarshe a yau wadda zai yi ta a jami'ar Kaduna. Allah ta'ala ya sa a dace. Aya ta 33, wa qarna fi buyutikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wannan aya ta gabata a jiya, wa qarna fi buyutikum. Allah ya ce ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gantali da yawo mara tsari ba naku ba ne, ku ne iyaye abin koyi, ku dinga zama gida in ba ya zama dole ba da za a fita, hajatun shar'iyya aw hajatun mubaha. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, kuma kada ku dinga caɓa ado da bayyana kamannin halittar ku ta mata wajen suturar da za ku sa ko kwalelai a yayin fita. Wannan yakan zama fitina ga zukatan mazaje. Ku ne iyaye matan annabi, ku fara tsarewa, sai sauran ƴaƴan ku mata na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su koyi. Allah ya ce wa aqimna sala, kuma ku zama masu tsayi da sallah domin ƴaƴanku su koyi da ku. Wa atina zakka, mai kuɗi a cikin ku ta bayar da zakka ko ta yi sadaka don ƴaƴa su koyi da uwarsu wajen kyauta da alheri. Wa atina Allah, kuma ku zama masu yi ma Allah da'a, in ya ce ayi ku yi, in ya ce a bari ku bari. Wa rasula, kuma ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, kar ku ga cewa mijinku ne, a'a, shi Allah ya zaba da aikin. Allah shi ya san wanda yake zaba ya ba manzanci. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya zaɓe shi ya bashi, sai ku yi masa biyayya, ku kyala maganan miji daban, maganan kuma abi dokarsa shi ma daban. A jiya a wayata na samu tambayar wata da ta turo, take cewa na karanto wasu hadisai wanda ke magana akan hajatun shar'iyya, abin da zai sa mace ta iya fita wata buƙata ta shari'a. Tace har na faɗi wani hadisi na maganan zuwa masallaci cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kara hana mata zuwa ina masallaci. Sai ta ce akwai wata jumla da na faɗi a gaba shine bata riƙe ba, ta fara rubuta ta manta, don wancan ya na farkon ya ta shagaltu da rubuta farko, gaban kuma sai na faɗi bata riga ta rubuta ba. Meye jumlan kuma meye fassaranta? Na ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kar ku hana bayin Allah mata zuwa ina masallaci, in sun nemi dama za su je a ba su, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma a gefen su sai annabi ya ba su doka. Dokar farko maza aka ba, kar ku hana mata zuwa ina masallaci. To su kuma matan meye dokar su in za su? Wal yakhrujna, annabi ya ce su fita su je, wa hunna tafilat, shine jumlar da baki ji ba. Alhali suna da shiga mai kyau, kuma ba tare da shafe-shafe na kanshi ba, ba tare da sa turare ba, ba tare da sa wani abu da zai ɗauki mai hankali ba. Kenan an yadda su je, a ba su su je, su ma kuma kar su yi shiga mummuna a yayin wa fita, domin zai samu miji kaikayi. Zan je masallaci, kin sa kaya, kin shafawa hoda, kin sa turare, yana tashin kanshi, sai ce anya masallacin za a je kuwa? Ko ba zai ce ba? Kan fa ki je ki dawo kuma ki canza min, wani ya ji kanshin ki ce kuma ke yake so, daga nan ki canza, dama ni ba mai kuɗi ba ne. To kaga sai a samu maza kaikayi. Yar uwa mai albarka da ta tambayan wannan shine hadisin, Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye Ubangiji ta'ala ya ce wannan dokoki da ya ɗora matan manzon Allah a kai, na hani da na umarni, menene na hanin? Tun daga inda aka ce musu a yayin magana kar su dinga lausasa murya, fala takhda'ana me bil qawl, da inda aka ce musu wa qarna fi buyutikun, su lizinci zaman gida banda yawo da gantali, doka ta biyu ta hani. Da inda aka ce musu wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, kar ku dinga kwaliya da caba ado irin wanda aka yi kafin zuwan musulunci zamanin jahiliya na farko. Wannan hani na uku kenan. Sai kuma aka fada ma umarni, wa aqimna salata atina zakata atina Allah wa rasula. Wayannan dokoki me hikimarsu? Innama yuridu Allah, Allah ya ɗora tarbiyyar matan annabi ne akan wannan tsarin, manufarsa li yuzhiba ankum ar-rijs, domin a tafiyar a kore muku duk wani ƙazanta, a kore muku duk wani abin suka, a kore muku duk wata mummunan ɗabi'a, a samu a gidanku babu lalacewa sai dai nagarta. A gidanku babu abin da wani zai yi suka sai dai ya yabo. In aka ce gida ba sa komai sai tsayi da sallah, sai ba da mai zakka, sai yi ma Allah biyayya, sai yi ma manzon Allah biyayya, wannan gidan ya cancanci mene? Ban ji ba. Yabo. In aka ce gida matan su yi ta magana da maza yadda suka ga dama, sannan kuma in za su fita Allah ya sauwake, ka ce ana gidan biki, sannan kuma ga su da yawan yawo da gantali, wannan gidan ya cancanci yabo ko suka? Allah ya ce so nike ku kiyaye domin in tafiyan muku da abin da ba za a soke ku ba, ba za a zage ku ba, ba za a yi muku wani magana ba da za a ɓace ku da shi. In an ɓace ku, an ɓaci manzon Allah. Ko a yau mata ma wanda ba ta manzon Allah ba, in ta yi mummuna aka ce tir tir ɗin ba kanta ya tsaya ba, har da mijinta. Domin aka tashi aka ganta za a ce wance, sai wata ce ban gane ta ba, sai a ce matan wane mana. Yanzu sukan ya shafe ta kuma ya shafe shi, in ma suna da 'ya'ya ya shafe su, in ma akwai dangi ya shafe su. Sarka in matan manzon Allah suka yi mummuna aka soke su, suka har ga manzon Allah. Kun fahimci maganan ai? In suka yi kyakkyawa aka yabe su, yabo har ga manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce so nake in tafiyar da arrijis, duk wani kazanta, duk wani mummunan ɗabi'a a raba shi da gidanku, don ku ne alƙibla, ku ne abun koyi. To da Allah ya ce sai ya ce ankum, tare da cewa ya faro maganan da nunun niswa tun farko, nunun mata yake ta magana da shi. Misali, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna, kuna jina, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinata fata'alaina, nunun niswa, umatti'kunna, nunun niswa, wa usarrihkunna, nunun niswa, sarahan jamila. Wa in kuntunna, nunun niswa, turidna alhayata ad-dunya, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati, ba ce lil muhsinina ba, kaga ba maza ba, sai aka ce lil muhsinati mata, min kunna a cikin ku ajran azima, mata kenan. Ya nisa annabi, kaga an ce nisa mata, lastunna mata, matan manzo Allah, ka ahadin minan nisa mata, inittaqaitunna damirin mata, fala takhda'na nunun niswa na mata, fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi maradun. Wa qulna, kaga ba ce wa qalu ba, ba ce wa qulu ba, sai aka ce wa qulna mata, qaulan me ma'rufa, sai aka ce wa qarna nunun niswa mata, fi buyutikunna nunun na mata, wala tabarrajna, da maza ne za a ce wala tabarraju, amma mata sai aka ce me wala tabarrajna nunun niswa, tabarrujal jahiliyatil. Wa aqimna nunun niswa, aqimna ku tsaida ku mata, as-salata, wa atina nunun niswa, haka ne ko az-zaka, sai aka ce mene wa ati'na, ba a ce wa ati'u ba, sai aka ce wa ati'na Allah me wa rasula. Sai Allah ya ce innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum, sai ka ce me yasa Allah bai ce an kunna ba? Ba kwa ji yayi. Sai ya ce mene?
Ankum. Me yasa bai ce an kunna ba, sai ce ankum? Me hikimar ya ba a ce an kunna ba aka ce ankum? Tunda siyakin a haka ya taho ko? An kumun rijisa Ahlul Bait. Kuma dan ka gane har yanzu maganan da su ake yi, ayar gaba sai ta ce wadhkurna, shi ma nunun niswa za mu karanta ta. Ma yutla fi buyutikunna, shi ma me nunun niswa, min ayati llahi me wal hikma, inna Allaha kana latifan khabira. Zamu dawo kanta. Malamai suka ce akwai hikima da yasa aka canza daga nunun niswa ya koma mimul jam, mimun na me na jam'i, wanda yanzu wannan jami'i har maza sun shiga ciki. Me yasa aka yi haka? Dalili na farko kafin mu je zuwa ga dogon bayani da za mu yi, saboda ai gidan yana da mai gida. In mata sun kai 100 a gida, ba su suke jagorantan kansu, akwai mai gida guda ɗaya da ke jagorantan gidan. In za a tafiyar musu da abin suka da ƙazanta, ai ba su kaɗai za a tafiyar mawa ba, hawa har da shi. In an kore abin suka ga matan manzon Allah, an kore abin suka ne gawa manzon Allah. Kun fahimce ne ai? In an yi yabo ga matan wa, yabo ne gawa ga manzon Allah. Shi yasa da Allah ya tashi, tunda manzon Allah yana gidan kuma shine jagoran gidan, da aka tashi za a yi maganan tafiyar da kazanta, kuma su dokokin da aka faɗi a baya wa'ancan na hanin duk mata ke yi dama, bawa ba. Misali, fala takhda'na bil qawl, ai mace ce ake sare ta lausasa murya, namiji baya wurin. Haka ne? Wa qarna fi buyutikun, wa aka sani da zaman gida? Mata. Wala tabarrajna, wa aka sani da sa kwalli da hoda da jambaki? Aha, kun bayanci magana na? To dokokin hanin mata ne, su ne in sun aikata zai jawo suka, in sun nisanta an kore musu me kenan? Abin zargi, abin suka, abin datti, abin nunawa a ce tir sun aikata kaza. To amma idan suka kiyaye, in aka tashi yabo, yaban zai tsaya gare su kadai? Da za a ga manzo Allah ce kai alhamdulillah ka dace da mutanen gidanka, wallahi mutanen gidanka suna da mutunci, suna kiyaye kaza, an yabe shi saboda abin da gidansa suke yi. Shi yasa sai Allah ya ce ankum, saboda ai manzo Allah na cikin su. Shi kuma namiji ɗaya in ya shiga taron mata guda 10, in an tashi magana a larabci ana mai da damirin ne nawa? Ban ji ba. Na maza. Ba za a kalli mata 10 ba a ce wai mace me namiji ɗaya. In dai namiji ɗaya shiga cikin taron mata 10, shikenan za a koma magana da maza ne. Me yasa Allah ya tashi sai ce ya ayyuhal ladina amanu, tare da cewa masu imani akwai maza da wa? A'a. Alam tara ilal ladina nafaqu, amma nafikai ba mata? A innal ladina ajramu, a cikin 'yan iskan duniya ba maza ba mata, amma sai aka ce ajramu, ba a ce innal ladina ajramu wa ajramna, ba ce alam tara ilal ladina nafaqu wa nafaqna, ko an ce haka? Ka gani? Saboda in namiji ya shigo cikin taron mata, damiri yana komawa nashi littaglib, don a rinjayar da shi akan su, don a rinjayar da shi me akan su. Shi zaka mafi yawa in dai magana za ta shafi da maza da mata, akan kawo shi ne da damirin wa maza littaglib, saboda maza na da rinjaye akan wa mata. Ɗaya daga cikin dalilan kenan da yasa Allah bai ce wadhkurna, da yasa Allah bai ce innama yuridu Allahu liyuzhiba ankunna ba, sai ya ce mene? Ankumur rijsa, tunda annabi na cikin su, wa yutahhirakum, tsarkin a tsarkake su, kuma shi ma manzon Allah an tsarkake shi. Tsarkake su tsarkake shi ne, daudantar da su ban ji ba, daudantar da shi. Yanzu lokacin da aka zargi Aisha da zina, Aisha kadai ake kallo ko har da manzon Allah? Komawa gefe aka yi ana kuskus, ji abin da matar shi ta aikata. Annabi ya zama akan dole yake fitowa cikin mutane, saboda ana kallon shi a matsayin matar shi ta yi zina. Kun gane maganan ai? Sai ya zama suka gare ta, suka gare shi, suka gare ta. Da Allah ya tashi zai wanke cewa ba ta yi ba, ba Aisha ya dinga kira ba a ayan da domirinta, ya dinga kiran annabi ne da taron gidan. Innal ladina ja'u bil ifki, sai ya ce mene? Minkum, minkum. Sai ya ce la tahsabuhu bal huwa me likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim.
Ko kalla bai dinga cewa mace ba, ya dinga amfani da domiri ne na maza, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidan. Ina so mu gane dan kaka je karatu kace ana ta cewa nunun nunun niswa, ya nan aka ce ankum? A'a, saboda akwai magana da za mu yi a gaban. Al-ithmu, Allah yayi haka ne dan ya kore muku duk wani abu da za a ce muku na laifi da zunubi, bil adatil jahiliya, na irin al'adu na mene, wal adatil jahiliya, da al'adun jahiliya. Fayaqtadi bikum an-nas, sai mutane su dinga koyi da ku, wa tartafi'u bidhalika darajatukum, darajojinku kuma su ɗaukaka. Ya ahlal bait, ya ku mutanen wannan gidan asharif, gidan nan mai daraja, baitu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zawjati khairil khalq, kuma su ne matan mafificin halittu. Haka ne ko? E, wa murshiduhum, mai shiryatar da halittu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na shiryatar da mutane ko baya yi? Shiryatar wanda yake yi shine nuna musu hanya. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Kai manzon Allah kana shiryatarwa hanya mai kakka. Kamar yaya yana shiryatarwa? Shi kuma wani wuri ai Allah ya ce innaka la tahdi walakin Allah yahdi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Me bambancin shiryatarwar manzon Allah da shiryatarwar Allah? Akwai bambanci. Na manzon Allah ya ce ma ga hanyar nan ka ganta, eh to na yi abin da aka ce in yi, ga hanyar nan, sai ya tafi abin shi. Maganan ka bi hanyar sai Allah ya so. In bai so ba kana ji kana gani zaka waskace. Annabi yayi wa'azi ko bai ba? Amma har ya bar duniya akwai kafirai? Akwai kafirai. Shin bai musu wa'azi ba ne? Ya musu. Me yasa ba su kama shiriya ba? Allah bai so ba. Kun ko gane bambancin shiriyar annabi da ta Allah? Shine annabi ya maka hidayatu dilalati wal irshad, ya nuna ma hanya, this is the road, follow, ga hanyar nan bi. Shi ko Allah fa shine zai kamo hannunka ya dora ka. In bai so ba ya bakka can kai ta tambele. Kenan ko annabi ya nuna ma hanya sai Allah ya so. In bai so ba fa kana nan a gidan jiya. In gidanka za a dinga karatun Qur'ani, ana sauka, ana wa'azi, ana tafsiri, duk wannan shine nuna hanya. Ka bi hanyan fa sai Allah ya so. Kuna gane bambancin ko? Suraka wane ne ke nuna hanya? Manzon Allah. Wa ke sawa a bi hanyan? Allah. In bai so ka bi hanyan ba, ba za ka bi ba. Allah ka shiryar da mu. To ƴan uwa masu albarka, wannan aya ta sha cece kuci, ta sha me nace cece kuci. Abubuwa sun yi nisa ƙwarai a duniyar musulunci akan wannan aya da bai kamata mu ƙyale ba. Kalmar cewa ahlal bait, kalmar mene? Ahlal bait ta haifar da cece kuce a duniyar musulunci, a duniyar musulmi, tsakanin musamman sunna da mu muke ikirarinta, Allah ka kashe mu akanta, da kuma shi'anci da wasu santsiye mai ya ɗebe su, Allah muna roƙo da ya shirya da su. Ba ma fatan su mutu a haka, muna fatan su shirya, don mutane ne kaman kowa. In sun shirya ci gaban mu ne, ci gaban addini ne, rage banna ne, rage lalatattu ne, kuma rage ƴan wuta ne. Amma in sun tabbata a haka fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ka shirya da mu. Ɗan uwa masu albarka, tafsirin da ne muku ɗazu shine mahanga ta sunna, cewa canza damiri daga nunun niswa zuwa mimul jam yana nufin saboda gidan yana da jagora, jagoran shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dole in za a ambaci gida sai an hada da wa mai gida. Yanzu misali, akan ce ma mutum ya iyali, mafi yawa wanda ake ce ma ya iyali shine wa namiji. Ya iyali, saboda shi yake da iyali, shi ke da mata, kuma shi ke ɗaukan nauyinsu. Annabi ma ya ce mu ne masu iyali. Annabi a hadisi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Yace hannu na sama mai badawa Shine mafi alkhairi fiye da hannu na ƙasa mai karɓa. Mai kyauta ya fi mai amsa. Sai annabi ya ce wabda biman ta'ul, in za ka fara badawa ka fara da waɗanda suke iyalinka. Karka kwashi kuɗi kana kaiwa waje alhali iyalinka suna cikin buƙata. Za ka ba da abinci, wabda biman ta'ul, fara da iyalinka. Injiwa ashe mutumin da ya tafi waje yana ta saraka, yana ta kyauta, gidan shi ba geran kunu, ba sigan kunu, ba shinkafan dafawa, ba waken kaza, ba kaza, amma waje sun wadata, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ka fara da gida kafin ka kai waje. Yan uwa masu albarka, lokacin da wannan aya ta zo, abin da ya faru ya faru. Shi'a, Allah ta'ala ka shiryar da su, sai suka ce wannan aya tana nufin Ahlul Baiti Fatima da Aliyu da Hassan da Husaini kadai su ake nufin innama yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijs, wai su ne Allah ke nufin ya tafiyan Madawa kazanta, wa yutahhirakum tathhira, ya tsarkake su matuƙa tsarkakewa. Sai muka ce ya ku Shi'a, idan wannan tafsiri naku haka yake, me ya hana Allahn da kuka ce haka yake nufi ya ambato su a baya kafin ya zo wannan gaban? Ai da yadda ya ce ya nisa annabi, ya ku matan wa, me ya hana shi? Wa yake tsoro? Wa zai hana ma Allah ya ce ya Ali wa Fatima wa Hassan wa Hussein? Ko ba zai iya ba? Ba shi ya kira sunan Zaidu a Qur'ani ba? Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Zaidu ya kai Aliyu daraja ne? Zaidu ya kai Fatima daraja ne? Zaidu ya kai Hassan da Husaini ne? Amma Allah ya kira sunan shi a suratu Ahzab. Ko bai kira shi ba? Allah da ya kira Zaidu ba zai iya kiran sunan Aliyu ba? Ba zai iya kiran na Fatima ba? Me zai hana shi ya kira na Hassan? Wa zai hana shi ya kira na Husaini? Me yasa bai ce haka ba? Sai ya dinga cewa ya nisa annabi. Da Allah ku fassara mun kalma da kalma. Ya nisa annabi. Aha, ashe Allah yana sane da abin da yake. Da su yake yi, ko kana so ko ba ka so. Sai dai in bakin ciki ya kashe mutum. To amma ni abin da nake cewa a cikin abin akwai jahilci. Allah ya sa kuna jina. To kuma dan ba su san Qur'ani ba ne. Alqur'ani mai girma yana da wannan siyakin. Qur'ani in ya zo yana magana da mace, in har yana magana da ita ne a matsayin mata ta aure ta gida, yakan sirka da mijinta mai gidan don a nuna maka cewa mulkinta ake, jagorantar ta ake. Ina misali, Allah ya ba mu labari a kissan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce a suratu Hud, walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Haqiqa manzanninmu mala'iku sun zo wurin Annabi Ibrahim da bushara. Qalu salama, sai suka ce aminci ya tabbata gare ka. Qala salam, sai ce kuma aminci ya tabbata gare ku. Fama labitha an jaa bi ijlin hanif. Bai daɗe ba suna hira, ya je zo musu da kyafaffan ɗan maraƙi soyayye gasashe, kowa yanka ya ci abin da yake so. Da ya aje musu ya koma gefe, falamma ra'a aydiyahum, da ya ga hannayensu la tasilu ilai, ya ki kaiwa ga wuka balle nama, nakirahum, sai ya tsorace su ya kyamace su. Wa aujasa minhum khifa, tsoro ya kama shi game da su. Baƙo ya zo gida a ce ga nama ya ja da baya, sai ka ce an ba shi tuwo miyan kuka ba nama ba kifi. Nama fa aka baka a ce ka ja da baya. Qalu la takhaf, sai suka ce masa kakka tsorota, inna ursilna ila qaumi Lut, mu an aike mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. To a daidai wannan lokacin wa mar'atuhu qa'imatun, matar shi tana tsaye sanda suke tattauna da mala'iku, tana tsaye a lokacin da suke magana. Fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi mata bushara zaki haifi dawa Ishaq, wa min wara'i Ishaq Yaqub, ba zaki mutu ba sai Ishaq ya haifi Yaqub, ki ga ɗaki gawa jika.
Qalat, sai ta ce, ya wailata, kai cona, a alidu, ni zan haihu, wa ana ajuzun, na riga na ta kwarkwashe na zama tsohuwa, wa hada, kuma shi wannan da kuke magana da shi ba ali mijina, shaikha, ya ma girme ni, ya fi ni tsufa, a hakan za mu haihu? Yanzu in magana ya koma tsakanin mala'iku da wa? Da matarwa. Ko kuna gane karatun kuwa? Da farko da wa ake yi? Da Annabi Ibrahim. Lokacin da aka zo aka ce fa basharnaha, muka yi mata wa bushara bi Ishaq, zaki haifi Ishaq, wa min wara'i Ishaq, bayan Ishaq zaki ga Yaqubu jika. Qalat, namiji ne ko mace? Qalat, mace ce. Mata kenan ko? Wace mata ce? Saratu. Sai ta ce a alidu, ni zan haihu, wa ana ajuzun, ina tsohuwa, wa hada, shi kuma wannan ba'ali mijin nawa shaykha, tsoho. Qalu, suwa mala'iku sai suka ce ata'jabina, kina mamaki ne, min amrillah, game da lamarin wa? Har yanzu da wa ake magana? Amma da suka tashi canza zance sai suka ce rahmatullahi, haihuwar da za a baku rahma ce daga Allah, wa barakatuhu, da albarkashi, alaikum. Ba a ce mai ba alaiki ba, so da an san ɗadai ita kaɗai bata isa ta samar da shi ba sai da wa? Sai da mijin. Kuma an haifi ɗa a gidan, waye asalin mai ɗan? Shi ai ita tabi'a ce, mai bi ce ita. Ana jingina ɗa zuwa ga uwa ne ko zuwa ga uba? In an haifi Ishaq, za a ce Ishaqa bin Saratu ne ko Ishaqa bin Ibrahim? Kun gane karatun ai. In Ishaqa ya haifi Yaqub, za a ce Yaqub ibn Ishaq ibn Saratu ne? Me za a ce? Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim. Ashe ana jingina ɗa ne zuwa ga ubansa. Ramar Allah ne da albarka, sai ce alaikum. Idan ana so Shi'a ta mu yarda cewa tana nufin Ahlul Baiti ne a can, sai Allah ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaiki. Amma me ya ce? Sai ce alaikum, kamar yadda can ya ce liyuzhiba ankumur rijsa, liyuzhiba ankum, nan ma wa barakatuhu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait, innahu hamidun majid. Ɗan uwa masu albarka, wannan misali ne tun kafin a saukar da alƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya tabbatar da wannan tsari. Wuri na biyu, domin mu fahimci su shi'an wani lokaci karatu yana musu karanci ko biye masarrai. Allah ya ba mu labari game da Annabi Musa, shi ma abin da ya faru kenan. Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara. Lokacin da Annabi Musa ya gama alƙawarin da suka yi da wani mutum a garin Madiyan, duk da wasu malaman tafsiri na cewa Annabi Shu'aib, na kiwo shekara 10, da yake cewa inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini, ina nufi in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴana mata guda biyun nan, ala an ta'jurani thamaniya hijaj, za ka yi mun kwadago na kiwon dabbobi shekara 8. Fa in atmamta 10, in ka cika ya kai 10, fa min indik, daga gare ka ne, wa ma uridu an ashqa alai, ni bazan wahalar da kai ba, satajiduni insha Allah min as-salihin, zaka same ni mutumin kirki wajen cika alƙawari. Qala Annabi Musa ya ce dalika baini wa bainak, wannan tsakanina da kai ne, ayyamal ajalaini qadaitu, ko ma wanne na ɗauka 8 ko 10 na yi, fala udwana alai, ba wani matsala a kaina ni, wallahu ala ma naqulu wakil, Allah ne mai sa ido da lura da zama wakili cikin wannan yarjejeniya ta da ni da kai. Shine Allah ya ce da Musa ya gama kiwo, shine falamma qada Musa al-ajala, ya gama kiwo shekara 10. Dama an ce in ya gama kiwo me za a bashi? Mata. To yanzu an bashi mata. Wasara, ya kamo hanya, bi ahlihi, da iyalansa. Wa iyalan? Matan.
Kun yadda? Sara bi ahlihi, ya taho da matarsa. Anasa, daga nesa sai ya tsinkayi, ya hango min janibi tur, a kusa da dutsen tur, sai ya hango nara, wuta. Ya ga wuta can. Shi kuma shekara 10 ya manta hanya, ya marasa ta inda zai ga duhun dare. Take nan qala li ahlihi, sai ya ce ma matar tashi, ahlihi. Kuji, mata ce fa ƙwaya ɗaya, amma sai ya ce qala li ahlihi. Idan Shi'a tana so mu yadda da ita cewa can wurin ana nufin Ahlul Baiti ba matan annabi ba ne, sai a ce tsara bi alihi umkuthna, amma ko umkuthi, amma sai ce tsara bi alihi, sai ce anasa min janibi turi nara, qala li ahlihim kuthu, qala li ahlihim kuthu. Can me aka ce? Li yuzhiba ankum. Can me aka ce? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Nan me aka ce? Qala li ahlihim kuthu. Can damirul jam, can damirul jam, nan wawul jama'a, duka abu ɗaya. Inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin, ta yawa in zo mana da labarin hanyar da za mu bi, aw jadwatin minan nar, ko in zo da wani garwashi na wuta, la'allakum tastalun, ko kya ji dimi dan na ga ana sanyi. Shi'a, me yasa ba ku san yin karatu? Da kuka kasa gane cewa ba wai ana nufin waɗanda kuka ware ba ne kaɗai. Ba ku da adalci. Dan Allah ku dinga yin adalci kuma ku ji tsoron Allah. Ɗan uwa masu albarka, haka tsarin Qur'ani yake. Kenan me za mu ce akan wannan matsala? Sai mu ce idan suna makan su adalci, bayan wannan ayan gaba ta ci gaba da magana matan annabi ne. Ta ce wadhkurna, da sai a ce wadhkuru, mu gane an cire matan annabi an koma su Aliyu da Hassan da Husaini. Mu da yake mun fi su adalci, kuma mu yadda muke son matan annabi haka muke son ahlul mai baiti. Mu ba maraba ba. Su ko shi a Ahlul Baiti suke so kadai da suka ware, ba sa son matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mamaki mutum ya ce yana son ka bai son matarka, akwai matsala. Ƙarya yake, baya son ka. Kana so na baka son matana, kai haƙuri da son da kake ne. Domin idan kana so na baka son matana, ƴaƴana ma da ta haifa baka son su. Kuma da suka gane cewa baka wa, a'a baka son wa, a'a to su ma ba za su so ka. Ai su ba da tafi uwarsu a wurin su, ko ba haka ba ne? Wannan shine kaida. Kuna son manzo Allah shi a in ci cewanku, amma ba ku son matan shi. Kuna cire su a cikin alkhairi. Kuma duk ayoyin nan da matan ake magana. Ina adalci, ina adalci. Abin da ya kamata ku ce in kuna da adalci shine, aya tana magana ne akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai inda Ahlul Baiti za su shigo, su Aliyu da Hassan da Husaini da Fatima. Eh, ai su reshen gida ne, shi kuma reshen gida mai bi ne ga tushen gida. Tambaya, su waye tushen? Uban da matansa. Su waye reshen? Ƴaƴan. Idan albarka ya zo zai fara gawa tushen, sai ya gangaro zuwa gawa. To da haka kuka ce sai mu ce eh haka ne, cewa Allah ta'ala zai tafiyar da ƙazanta daga manzon Allah, ya tafiyar mu matan shi ƙazanta, kuma ya tafiyar mu da ƴaƴansa ƙazanta. Shikenan an zauna lafiya. A nan sai Ahlul Baiti su samu daman mai shigowa, wanda ku kike so a sa, wanda dama mu ba mu cire su ba. Mu abin da muka ce, inda muka bambanta da ku Shi'a, ku kun ce su kaɗai ne a ayan, mu kuma mun ce ba su kaɗai ba ne, matan annabi ne a ayan, su kuma suka biyo baya. Ina so ‘yar uwa mai karatu mai saurare na ki gane inda muka bambanta da Shi'a. Ni da ke mun fahimci ayoyin akan suwaye, kun yi shiru. To sai muka ce su ne Ahlul Bait, ko ba su ba ne? Ina matsayin ahlul baitin Fatima, Aliyu da Hassan da Husaini? Sai mu ce su ma sun shigo karkashi. Amma su waye asalin zuwan aya? Mata. Ƴaƴan sai su biyo baya. Nan ne mu ra'ayinmu. Shi'a ta ce a'a, ba ma matan gaba ɗaya a ciki, matan gaba ɗaya ba sa ciki. Sai wa? Sai Aliyu, sai Fatima, sai Hassan, sai Hussein. Don girman Allah, suwa suka kuntata ƙofar, suwa suka buɗa ta? Mu mun buɗa ta, Su sun samu shigowa, su kuma sun me? Sun kuntata ta, sun kori matan manzon Allah daga cikin wannan matsayi. Wannan rashin adalci. Kun gane inda maganar take? Shin mu mun kore mun ce ba Aliyu, ba Fatima, ba Hassan, ba Husaini? Kai, mu mun ƙara ma saboda shari'a ta ƙara. Domin idan ka ce Ahlul Bait, gidaje ne guda biyar ko huɗu. Farko dai ku riƙe alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iyalan manzon Allah duka sunansu mene? Ahlul Bait. Sai alu Ali, iyalan Aliyu duka sunansu Ahlul Bait. Kaman wadawa Aliyu, Fatiman, kun gane, Hassan, Saini, Zainab, Ummu Kulthum wanda Umar ya aura. Sai alu Ja'far, iyalan Ja'far, Ja'far ibn Abi Talib da matar Ja'far Asma'u bint Umais, da ɗan Ja'far Muhammad, da ɗaya ɗan Ja'far ɗin Abdullah, wanda Ja'far ya rasu ya basu, daga baya Abubakar ya riƙe, daga baya Aliyu ya riƙe su. Gida na gaba Alu Abbas, gidan wa? Abbas. Abbas baban Abdullahi mai ɗan Abbas. Gida na gaba Alu Aqil, Aqil, Alu Aqil, akwai Aqil shi ma gidansa da iyalansa, wannan Ahlul Baiti ne. Ko ba komai mun ambaci mafi mashhurin zance shine gidan manzon Allah, gidan Aliyu, gidan Ja'far, gidan Abbas, gidan Aqil. Duka wayannan sun haɗu a cikin a ce musu mene? Ban ji ba, Ahlul Bait. Shi yasa an kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wayannan kake nufi gaba ɗaya. Kayi ma manzon Allah da gidansa, kama Aliyu da gidansa, kama Ja'far da gidansa, kama Abbas da gidansa, kama Aqilu da gidansa. Wasu suna ƙara mutum ɗaya, Ubaidatu ibn al-Harith, wani daga cikin Alil Bait wanda ya rauni a yaƙin Badar lokacin da aka yi mubaraza, daga baya ya rasu. Ana haɗawa da shi a ciki a wani ƙauli, wani ƙaulin suna cirewa su bar shi a matsayin gida guda huɗu. Hadisi ya tabbata ingantacce cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito daga gidansa da safe, yana da wani mayafi a jikinsa mai ɗan zane-zane. Yana zuwa sai ya buɗe mayafin, sai ya shigo da Aliyu cikin mayafin da Fatima da Hassan da Hussein. Sai ya ce innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Sai ya karanta wannan aya. Malaman sunna masu adalci sai suka ce yauwa, matan annabi sun zama Ahlul Baiti da nassin aya. Wace ayan? Innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Hassan da Husaini da Ali da Fatima sun zama Ahlul Baiti da nassin hadisi, hadisin da aka sa su a cikin mayafi aka ce innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Kaga wannan bai saba ma maganan mu ba mu cewa dukan su ahlul mai baiti ne. Matan annabi bi nassin qur'ani, su Aliyu da Fatima bi nassin hadisi. Shikenan an zauna lafiya, rikicin an gama in ana son adalci. Rikicin me nace? In ana son adalci. Kun ga wannan matsalar da ta faru haka take faruwa a cikin aqidar shi'anci. Kaga nan sun ware matan, sun zaɓi Ahlul Baiti, akwai matsala. Mu ko mun hada su duka, mun ce duk muna yi da su. Haka suka koma wajen sahabbai da Ahlul Baiti, suka ware Ahlul Baiti suka ce su suke so, suka ce ba sa son sahabbai. Mu kuma muka ce a'a, muna son Ahlul Baiti kuma muna son sahabbai, domin Allah ma yana son su, annabi ma yana son su. Kun gane karatun kuwa? Haka yake. Wannan aqida tana kama da yahudanci. Me yasa? Yahudu su ne suke raba tsakanin manzanni, su ce suna son wannan ba sa son wannan. Su Yahudu suna son Annabi Musa, ba sa son Annabi Isa, ba sa son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka koya ma Nasara Kiristoci, su ma suna son Annabi Isa, ba sa son Annabi Musa, ba sa son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma da yake musulmin kirki ne, mu kuma muna son Annabi Isa, muna son Annabi Musa, muna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Allah mu ne ya ce mana amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Har zuwa ƙarshe. A cikin ayar farko da muka fara an ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mai fassarar shi? Ba ma nuna bambanci baina ahadin, tsakanin wani, min rusulihi, daga wa? Daga manzannin Allah. Kenan nuhibbu nabiyallahi Musa kama nuhibbu nabiyallahi Isa wa kama nuhibbu sa'iral anbiya'i wa sa'iral mursalin wa hakaza nuhibbu nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Muna son su duka. Su ga kiristoci da yahudu sun lalace, su zaɓi wancan, su ware wancan, su so wancan, su ƙi wancan, muko duk muna son su. Shi yasa wannan ɗabi'a ta su ta shi'anci tana kama da wata ɗabi'a irin ta Yahudawa. Ɗaya daga cikin malamai matasan sunna mai ilmi mai yawa mai albarka, Allah ya ƙara mana irin su da yawa, Abu Humaida Sheikh Khamis Al-Misri, Allah ta'ala ya ƙara marayuwa albarka, ya yi wani littafi mai suna Wajhu Shabah baina Shi'ati wal Yahud. Wajhu Shabah baina Shi'ati wal Yahud, kamanceceniya tsakanin Shi'a da Yahudawa. Mene? Ma'ana sun yi kama, kuma yakan kawo hujjoji, yace sun yi kama a wuri kaza da wuri kaza, sun yi kama a wuri kaza wuri kaza, sun yi kama a wuri kaza da wuri kaza. Ka nemi littafin ka karanta, zai nuna maka kamanceceniyarsu. Tabbas zai nuna maka kai anya ma ba yahudanci bane ya kyankyashe Shi'a, anya ma ba daga yahudanci aka samar da shi'anci ba, anya ma ba su ke ɗaukar nauyinta ba kuwa, anya ma ba su ne ma iyayenta ba. A daidai a bincika, ba daga bakina ba, ku karanta za ku ga. Ba daga bakina ba, za ku ji. Yayi wayannan, yayi bayani mai yawa, littafi ne ƙarami, yayi ƙoƙari, yayi bincike, yayi leke-leke, ya taro dalilai. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana nan kuma ana bugawa. Kasan shi littafi ana yawan buga shi ne idan makarantan shi suna yawaituwa, sai a dinga bubbugawa. In ko mutane suka dan ja baya ko sun karanta sun gama, to dole kuma a dakatar da buga shi dan ka a buga kuma a aje ya zama west. Ɗan uwa masu albarka, duk irin wannan yana daga cikin bayanai da ya kamata ku gane. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahma, a cikin tafsirinsa na Ibn Kathir da ya zo wannan aya sai ya ce asalin sababi na saukar da ayar innama yuridu Allahu liyudhhiba, yace matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam khassa. Me khassa? Su kadai a keɓe. Yace in dai kana neman asalin sababi to su ne. Sai dai in kana so ka shigo da su Aliyu da Fatima, sai ka ce za su shigo tun da reshe ne. Ya ta gida reshe ce, jikan gida shi ma reshe ne, ba shi ne tushe ba. Ko shi ne tushe? Ba shi ne tushe ba, shi reshe ne. Ya yi wannan magana, magana mai kyau a cikin littafinsa na Ibn Kathir, mai sanya duba zai gani. Ka dukkanin malamai masu adalci sun yi irin wannan maganganu don a fahimci cewa al'amarin haka yake. ‘Yan uwa masu albarka, Ahlus sunna wal jama'a suna kaunan Ahlul Bait. Kaunansu da Ahlul Bait shi yasa zaka samu ana sa ma 'ya'ya sunayensu. A ƙasar Hausa, duk wanda ya taso a ƙasar Hausa ya tashi ya samu ana sa suna Aliyu, har ma ba a kiran shi da Aliyu, sai a ce Ali ga danga kusar yaƙi, kai kaɗai gayya ne. Ana cewa ko ba a cewa? Ya nuna maka tuntuni a ƙasar Hausa, tun ma lokacin da karatu bai yaɗu irin yadda ya yaɗu ya faɗaɗa ba, an san waye Aliyu, Ali Gadanga. Har idan aka haifi yaro Aliyu, sai aga yana yin abubuwa da kazar-kazar, hawa katanga, tsalle, komai nashi sauri, sai a ce to aikin san asalin mai sunan, ai jarumi ne. Ƙasar Hausa tuntuni sun san waye Aliyu. In aka ce Fatima, duk wanda ka ji an ce binta, binta, ko a ce mene ta Rasulu, wa kenan? Ban ji ba. Fatima ke. Ƙasar Hausa an daɗe da sanin Fatima. Ba za ka zo yanzu ba ka nuna ma musulmi a Najeriya wai waye Ahlul Baiti, sun riga ka sanin Ahlul Baiti. Kai dan shi a wala karɓa ma kanka asiri, ka zo kai karatu.
Wallahi in kai karatu rayuwarka za ta yi kyau. Babban matsalar da ake samu, sai an ɗora su akan wasu fahimtoci, a hana musu yin karatu, a kulle kwakwalwarsu, a hana musu yin karatu. Abinda aka gaya musu shi kaɗai za su riƙe, a bas su mana su buɗe su karanta. Shi yasa duk babu komai face an ce an ce. ‘Yan uwa, tun da daɗewa a ƙasar Hausa a arewacin Najeriya an san wa ake ce ma Hassan dawa Hussein. Wannan yasa Bahaushe in ya haifi ‘ya'ya guda biyu sai ya ce Hassan da Hussein, tare da cewa Hassan ɗin farko da Husainin farko ba tare aka haife su ba, tsakaninsu wata 13. Fatima ta haifi Hassan, tana cikin shayar da Hassan. Larabawa suna da wata al'ada, sai ta kai shi gidan shayarwa. Ko a yau in kika gwada, abin da ya faru da Fatima shi zai faru da ke in Allah ya so. Shine kina cikin shayar da ɗanki 'yan watanni kaɗan, sai kawai ki kai shi gidan shayarwa. Za ki ga nono zai kafe, tunda ba mai sha. Idan nono ya kafe, abu na biyu da zai faru, hailanki zai dawo. In kuma haila ya dawo, to akwai possibility, yiwuwar samun wani mai ciki. Abin da ya faru da Fatima kenan. Sai kai shi gidan mai shayarwa, sai nonon ta ya kafe, yana kafewa shikenan sai hailanta ya dawo. Haila na dawowa, sai ga cikin Husaini. Tsakanin Hassan da Husaini wata 13. Amma saboda soyayyar da ake ma Hassan dawa Husaini, sai ka ji yau mutum zai haifi 'ya'ya guda biyu, namiji guda biyu, sai ce Hassan Husaini, kuma ba tare su wancan aka haife su ba, daban-daban, saboda son da ake musu. Shi annabi ma Fatima ba ta haifa masa Hassana dawa Husaina ba, amma saboda son Hassan da Husaini ya san haka haifi mata biyu a sunansu Hassana da Husaina, saboda darajar Hassan dawa Husaini. Ka gaya mana san Ahlul Baiti, ka gaya mana san Ahlul Baiti. Tuntuni Bahaushe a arewa, musulmi a Najeriyance da wasu ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar da waye, sun san darajar Ahlul Baiti. Baka zuwa ka ware suka ce kaza. Mu ko da yake mun haɗa duka ne da Ahlul Baiti da sahabbai, duk muna so. A ƙasar Hausa har sahabbai an san darajar su. Ya sunan Abubakar a Maiduguri? Ba ya san sunan shi? Bukar. Ya sunan shi? Bukar. Ka ji an ce Bukar, babban mutum ke. A ƙasar Hausa in ka ji an ce Faruku, wa kenan? Umar. In ka ji an ce Shehu, Shehu wa kenan? Usmanu. Tuntuna an san sunansu saboda girmamawa da martabawa da darajawa da mutuntawa. Baka zuwa rana tsaka ka nemi gaya ma mutane darajar Ahlul Baiti. Wala tuntuni an san darajar Ahlul Baiti. Kai dai idan kana da ɓoyayyen manufa, ka tuba ga Allah, ka gyara zuciyanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin jiki akwai wata tsoka. Ita wannan tsokan in ta gyaru, ta yi kyau, ta yi tsafta, sai mutum ya zama mutumin kirki. In ko ta lalace, sai mutum ya zama mutumin banza. Lalacewar zuciya ita ta sa suka zama wani irin mutane. Zuciyar ta lalace. Mace ma a ƙasar Hausa ana ce mata Aliya. In aka ce ina aka samu, sai a ce Aliyu Aliya, Aliyu Aliya. Masha Allah, maɗaukaki maɗaukaki. Ɗan uwa, duka wayannan misalai ne da muke badawa don a fahimci cewa lallai kam ayan nan ta innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, asalinta akan matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait sun shigo karkashi ne saboda su ma reshe ne na me na gidan. Amma dai min babi aula, aya ita tabbatar da Ahlul Baiti ga matan annabi. Hadisi na kisa ya tabbatar da Ahlul Baiti ga Aliyu da Fatima da Hassan da wane. Akwai hadithin Zaid ibn Arqam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Arqam, hadisi ne cikin Muslim ingantacce. Wata rana aka ce, ya kai Zaid ibn Arqam, ka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga abubuwa da yawa, me zaka iya tuna mana cikin abin da ka riƙe? Yace wata rana manzon Allah yayi khutba, A khutban ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, innama ana basharun, ni mutun ne, yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujiba, saura kaɗan ɗan aikin Allah mala'ikan mutuwa ya zo min in karɓa in tafi gare shi. Wa ana tarikum fikum thaqalain, zan ban muku nauyaya biyu. Awwaluhuma kitabullah, na farkon su littafin Allah, ku riƙe littafin Allah, fihi alhuda wan nur, cikin sa akwai shiriya akwai haske. Fa khudhu bi kitabillah, ku riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku kama shi katakam. Fa hatha annabi sai ya kwadaitar ala kitabillah, ay riko da qur'ani, wa raghaba fihi, ya kwadaitar. Thumma qal, ya ce wa ahla baiti, mutanen gidana shi ma ku mutunta su, ku riƙe su, ku martaba su, ku daraja su. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina hada ku da Allah ku kula da mutanen gidana bayan na tafi. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina hada ku da Allah ku kula da mutanen gidana bayan na tafi. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina hada ku da Allah ku tuna da mutanen gidana bayan na tafi. Har so uku. Wannan yasa da annabi ya rasu, Abubakar ya tarkata komai nashi na taimako da tallafi zuwa gidan wa? Yace gidan annabi ba zai tozarta ba, don annabi ya ce kan mu ba gidan shi ya tozarta. Abdurrahman dan Auf ya tarkata dukiyar shi sai gidan manzon Allah. Yayi mu kowace mata gyara a gidanta a sasanta. Duk shekara sai ya ware musu raƙumi biyu, Aisha raƙuminta biyu, ɗaya tana kai, ɗaya da kayanta, ya bata kuɗin guziri da ƴan rakiya zuwa umra. Duk shekara sai Abdurrahman dan Auf ya biya ma matan annabi duka aikin mai umra, saboda annabi ya ce a kula masa da gidansa, kar a bar gidansa ya tozarta. Kai, matan gidan manzo Allah sun wadata, wadata irin ta abin duniya fiye da wadatan da suka yi sanda annabi ke da rai. Abin da suka samu bayan baya nan ba su same shi sanda yake nan. Ina dalili? Saboda sun nemi abin duniya, Allah ya ce in suna son abin duniya su zo a haƙura da su. In ko suna son Allah da manzala da lahira su haƙura da irin rayuwar mijinsu. Da suka haƙura sai wadata ta biyo me mahaƙurci sun yi haƙuri kuma wadata ya biyo baya. Suka riƙe gidan annabi sosai. Lokacin da Zaid ibn Arqam ya faɗi wannan magana, Husayn ibn Sabra sai ya ce ma Zaid, wa man ahli baituhu ya Zaid, su wane ne ahli baitin annabi ya kai Zaidu? Nan ya kamata ku yi saurare. Yanzu sahabbai ake tambaya su ba mu amsa, wane ne Ahlul Baiti? Su waye ahli baitinsa ya kai Zaid? Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi, shin matansa ba su ba ne? Qala Zaid ibn Arqam ya ce nisa'uhu min ahli baitihi, matansa suna cikin me? Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Sahabi ya tabbatar da matan annabi su ma, saboda aya ta ce innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlil bait. Yace walakin ahli baituhu ba ahli baitihi, ya ce sai dai ahli baitinsa bai tsaya nan ba, ma'ana ba matan ba ne kadai. Na'am, su ne man hurima sadaqatu ba'dahu, duk wanda aka haramta ma cin sadaka bayan ya tafi. Duk da haka mai tambayan bai shiru ba, qala wa man hum, suwa aka haramta ma cin sadaka? Qala ya ce hum, su ne alu Ali, iyalan wane? Ali. Wa alu Aqil, da iyalan wa? Aqil. Wa alu Ja'far, da iyalan wa? Ja'far. Wa alu Abbas, da iyalan wa? Abbas. Qala ya ce kullu haula, duka wayannan nan lissafa maka, hurima sadaqa, an ce kar su ci sadaka, kar su ci zakka, haka ne? Qala na'am, ya ce ƙwarai. Yanzu Zaid ibn Arqam ya tabbatar mana da matan Annabi Ahlul Baiti ne, sannan kuma ya ce ba su kaɗai ba ne, akwai ƙari. Shin mun faɗi wannan ɗazu ko mun faɗi ba? Me yasa Shi'a ba za ta yarda da haka ba sai ta dinga rabawa? Ya take ware wasu ta hana ma wasu? Kun gane karatun ai? Haka take da ɗabi'an gwara kai da nuna cewa tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai ba jituwa. Kullum ɗabi'a take nan ta ce ba jituwa tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai. Wallahi ba gaskiya ba ne. Abu ɗaya da za mu faɗi wanda zai nuna maka akwai jituwa, abu ɗaya wanda ya kamata ki riƙe. ‘Yar uwa mai albarka, zan tambaye ki, kina son Fir'auna? Abu Jahal fa? A tsakani ne da Allah. A kan ku ɓoye min bayan na tafi ku ce wallahi muna son su kawai dai dai. Ba ku son Fir'auna? Qaruna fa? Hamana fa? Ko duk ba ku son su? Yanzu dan Allah duk a ƴaƴanku ba Fir'auna? Amma dai gaskiya ba ku kyauta ba.
Har yanzu ba wanda ta haihu ta ce baban yara na a sama ɗana suna Fir'auna, babu. Ba Ƙaruna, ba Hamana, babu, ba Abu Jahal, la ilaha illa. Ba masu da daɗin faɗi kenan. To jama'a, me yasa ba ku sa ma 'ya'yanku ba? Na'am, ku ce mun kafirai ne, ba mutanen kirki ba ne, sun ma addini ta'adi, Allah ma ya faɗe su, manzo Allah ma ya yi tur da su. Haka ne wannan magana? Jayyid, jayyid, jayyid. To Shi'a ta ce sahabban manzo Allah mutanen banza ne. Kuna ji? Sai mu muka ce ba mutanen banza ba ne. Sai muka ƙyale duk dalilan mu dubbanni, ba mu kawo kowane dalili ba, sai muka kawo ƙwaya ɗaya. Sai muka ce daga cikin dalilan da ya nuna ba mutanen banza ba ne, Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, kuna ji, ya aurar da ‘yarsa, ‘yar autan Fatima mai suna Ummu Kulthum zuwa ga Umar ɗan Khattabi. Umar yana khalifa, ya ga Ummu Kulthum tana shekara 7 ko 8, ya ce ma Aliyu, ina son Ummu Kulthum, don Allah ka bani. Aliyu sai ce ta yi ma kankanta ya Umar khalifa. Sai ce ina so an haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ka bari zan shawarci yayyanta. Aliyu ya samu Hassan da Hussein, ya ce Khalifa Umar ya ce yana buƙatar kanwa ko Ummu Kulthum, ya kuka gani? Suka ce ba ma tuhumar shi a addini ko ɗabi'a, a bashi. Aka ɗauki Ummu Kulsum aka ba Umar. Shi'a ta ce Umar kafiri ne, mutumin banza ne. Yanzu Aliyu ya aura ma kafiri yarsa da sanin yayyanta Hassan da Husaini, Ahlul Baiti, shugabannin matasan wa aljanna. Innal Hasana wal Husaina huma sayyida shababi ahli aljanna. Kun yadda? Kun yadda da maganar su? Aha, ashe yanzu ya nuna mana Umar mutumin kirki. Shi yasa aka ɗauki Ummu Kulsum, kuma ta haifi 'ya'ya biyu ga Umar. Ɗan farko Zaid ibn Umar, 'ya ta biyu Ruqayyatu bintu Umar. Kuma taima Umar takaba bayan an kashe shi. Kuna ji kuwa? Taima Umar takaba bayan an kashe shi. Duk wanda yake bibiyar tarihin malamai zai tuna wani kissa da aka taɓa bayarwa na wani mutum da ya baro wata ƙasa daga ɓangaren abin ga Iraq, sai ya shigo Madina. A bayan gari sai naƙudan matar shi ta taho, sai ya samu wata buka ya sa matan a ciki, yana neman ya za a yi, shi namiji ya zai da haihuwan mace, shi ba ya iya karɓan haihuwa ba, shi bai ba unguwan zoma ba. Yana nan Umar daga ɗabi'arsa yana yin rangadi a gari, yana zagaye. Yana cikin zagaye sai ya ga mutum a bakin bukka, sai ya ce malam lafiya? Sai ya ce ba komai. Ce a'a, lafiya kake zaune a nan? Sai ce a matana ne a ciki. Me ya same ta? Ya ce a tana naƙudan haihuwa ne. Sai ce to yanzu ya za a yi? Ce ni ma ban san yadda za a yi ba. Umar ya ce to ina zuwa, ina zuwa. Umar ya fitar da sauri ya je gida, yana zuwa ya ce ma Ummu Kulthum, hallaki min khairin, shin ko kina son wani alkhairi? Ta ce fa ma huwa, wani alkhairi? Ce ɗauko kayan haihuwa maza maza. Ta kwaso kayan haihuwa, kamar yanzu a ce rezan yanke cibiya, auduga, pad, waye, tsumma na ɗaurawa, na gogewa, na sharewa, duk ta kwaso. Alluran yi ma mai naƙuda, duk magani ta ɗebo irin na zamaninsu, domin ta iya angon zoma ita Ummu Kulthum. Umar kuma ya ɗauki mai, ya ɗauki abinci, ya ɗauki tukunya, ya ɗaura aka, suka yi ta sauri. Suna zuwa sai ya ce malam bari wannan ta shiga ta ɗan duba ta. Ummu Kulsum ta shige cikin bukkan. Umar kuma ya ɗauko manyan duwatsu ya yi murhu, ya ɗaura tukunya, ya zuba ruwa, ya zuba hatsi. Mijin ya ce na ga sanda ya tsuguna yana hura wutan da bakinsa, hayaƙi na ratsa gemun Sayyidina Umar. Abinci na da huwa ta ita kuma tana ansan mai haihuwa. Kawai sai ta leko, kuma shi mutumin bai san fa khalifa amirul mu'minin ba ne Umar. Shi ya ɗauka wani mutum ne na gari, bai san shugaban ƙasar musuluncin duniya ba ne a wurin. Shi ya ɗauka yana zaune da wani mutum ne na gari kaman kowa. Dan uwa mai masu albarka, me zai faru? Tana lekowa Ummu Kulsum sai ta haka ce ya amiral mu'minin, Bashir sahibaka bi gulamin. Ya kai amirul mu'minin, yi ma abokin zaman ka bishara an haifa mai ɗa namiji. Me kike tunani? Kina tunanin ya murna ko?
To ba murna ya fara zuwa mai ba, sai gaban shi ya faɗi. Ashe ina zaune da shugaban ƙasar musulunci ne na duk duniya. Sai ya riƙe Umar ya ce don Allah kai mun afuwa, wallahi ban san kai ba ne. Ya ce hawwina ala nafsi, sauƙaƙa maka kanka, kaka damu, mu ji da magana haihuwa. Aka fito da ɗa, aka yi masa hutuba, aka riƙe shi, aka sami albarka. Ta fito, Umar ya kota, suka dawo ina gida. Ita ce Ummu Kulsum, diyarwa da aka ce mashi'a kun ce Umar kafiri ne, mutumin banza ne, ai ya Ummu Kulsum haka ne? Sai suka ce eh, amma ƙwace yayi mana. Zalika awwalu farjin ghusibnahu, suka ce ƙwace aka yi mana ita, wai yayi amfani da ƙarfin mulki ne. Sai muka ƙara maida musu da tambaya, muka ce ai kun ce Aliyu jarimi ne, yana faɗa ma hadda aljanu, ko ba kwa ji? Kun ce Aliyu jarimi ne, yana faɗa da aljanu, ya bai faɗa da wa? Ya ƙwace me? Ai ka ji inda matsalar take. Allah ka shiryar da mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Za mu takaita a nan insha Allah. Tambayoyi ma za a yi haƙuri da su a yau, ma haɗu gobe saboda yanayi na lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.